Ballantana wanda baya da shi. Talauci ya mana katutu ta yadda abin da za ka noma kai da kanka ka noma, amma talauci ya cinye shi ta yadda kai kuma za ka zo kana neman kuɗin da da baka da shi ka noma, kuma ka nemi yadda za ka yi kai ma ka zo ka saya ya fi ƙarfinka. Abin da nake nufi a nan shine, iyalinka suna buƙatar buhun masara 10, sai ka noma masara buhu 10. A madadin ka ajiye suka ci, kuma baka da wata buƙata a duniya da ta wuce ta abincin, sai talaucin zuciya da ba ta zahiri ba sai ta sa ka sai da masarar, ka je ka sayi wani abun da bai kai masarar amfani da muhimmanci ba, kuma daga baya ka zo kana neman masarar kuma tafi ƙarfin ka saya. Sannan abin da ya fi ƙarfinka wanda da kai kake bawa ne, sai zama kai kuma abin ya zo da ka fi ƙarfinsa kana ba wasu, kai kuma yanzu abin ya fi ƙarfinka har ya kai ga baka ma da wanda zai baka kai. Sannan talauci ya yi yawa ta yadda mutane suna ganin arziki yana yawo amma babu rabonsu a ciki. Babu wani lokaci da ɗan adam yake ganin zahiri a fili kamar wannan lokacin namu. Babu wani abu na kayan alatu da yake ɓoye, kowa yana gani a fili. An zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da wa an tara al-hufa al-ura al-ala ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Karatunka da yawan digirinka da iliminka akan tattalin arziki da ƙwarewarka akan kasuwanci ba shi zai sa ka samu kuɗi ba. Wanda bai da ilimin komi, bai da jarin kokobo, iyayensa ba su haifi kuɗi ba, iyayensa ba su haifi arziki ba, kuma ba su gada ba, amma shi sai tashi daga nowhere sai kaga Allah ya zo ya sa yayi arziki. Ya fito daga ƙauye da mai yawa bai da shanun da zai yi kiwo ma sai dai ya je na aro, ya dawo cikin gari bai da komi, hala sai dai ya zama dan black market yana kwana a waje, amma sai kaga ya zama mai kuɗin da suna gasa da shi da waɗansu akan gidaje dogaye. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamanin da zai zama duniya za ta canza, wanda kake ganin su ba kowa ba sai su zama kowa, wanda kake tsammani zai zama kowa kuma ya cancanta ya zama kowa sai kaga shi ba kowa ba ne. Ai a da yawan ilimin ka ne yake baka, shi yasa dan Karuna ya ce qala inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ne yaban. Yanzu ilimi yana ba da kuɗi. Za ka yi ilimi, ka yi digiri ɗaya, ka yi biyu, ka kasa samun aiki, ka je ka yi na uku, sai ka gama sai wani babban mai kuɗi wanda shi kuma an kore shi a jami'a ko firamare ma bai gama ba, sai ka zo kana lobbying kana neman aiki ya zo ya ɗauke ka. A Lagos na ga mai PhD wanda yake da digiri guda uku kuma yana direba wa wani wanda bai da digiri ko ɗaya. Don haka mutumin da da kake ganin shi kaskantacce, shi kuma sai Allah ya ɗaga su, wanda kuma ake masa tsammanin arzikin sai ya rasa. Shine talaucin yanayi da talaucin zuciya. Sannan kafi jin ƙarancin takaici na arziki idan baka gani a hannun wani ba, amma kana ganin shi kuma akwai rabonka a ciki amma a hana ka. Kowace shekara a watan Disamba sai an je gaban National Assembly a gwamnatin tarayya, an je gaban State of House of Assembly a gwamnatin jiha, ka ji ana faɗan biliyoyi ana cewa naku ne, a ce 3 point kaza kaza 00 trillion kaza, za a daina ma ce biliyon, ka ji cewa har da ku ce yan al'ummar jihar kaza kuma kai kana ciki. Sai a gama kasawa a ce ɓangaren education ka ce har da mu akwai ƴaƴa na makaranta, ɓangaren asibiti ka ce eh mu ma, ɓangaren tituna, duk ka ji an gama lissafi, amma har shekara ta kare ba wanda zai zo ya kwankwasa ka ji an samu naka a ciki. To haka ana ganin arzikin amma ba a ci. An yi lissafi har da kai aka yi lissafi amma wani ya cinye. Wannan matsalar da ba mu da ita. Sannan aka zo aka jarrabe mu da matsalar ɓangaren tsaro, al'amn.
Yadda mutumin da zaka fi kowa amince masa, wanda kake tsammani shi zai kare ranka, shi yake neman ran naka. Mutum ya auri mace wadda tafi kowa sanin amana da sirrin da ke tsakaninta, sai Allah kaɗai yake iya shiga tsakanin sirrin miji da mata, sai zama ita ce za ta yi sanadiyar mutuwarka. Ɗan da ka haifa a cikinka ya je haɗa baki da wasu a kama ka, in kana da kuɗi ka kawo kuɗin su tatsa su je su raba, ka dawo gida kuma ana kuka tare da kai. Ɗan uwanka wanda kuka tashi tare su haɗa kuɗi da wani a je a kama ka, a je a sai da kai ko a kashe ka, saboda in an zo raba kuɗin, tunda baka da ɗa, ko an raba ka da 'ya'yan, ko an yi sihiri sun ɓata, shi ya zo ya samu ya gaje kuɗin. Ko kuma 'yan 'ya'yan ƙanana ne a kashe ka, shi ya zo ya riƙe kuɗin. Ai duk yanda aka yi shine waliyin su, don haka in ya riƙe kuɗin ya cinye. Duk babu abin da ba a yi a yanzu a ɓangaren tsaro, banda kuma 'yan kwanta-kwanta da kowa idan ya fita daga gidansa, in dai har zai bar garinsu ya yi tafiya, yana tafiya ne yana ɗaɗɗar ya za a ƙare. A mafi yawan garuruwa kuma ana jin tsoron 'yan tashi-tashi. Kana kwance a cikin gidanka, yanzu an wuce lokacin da sai an zo a buɗe gate ko a buɗe ƙofa ko a yi wane ne. In ana so a nuna maka an isa, billahi zai a ɗakin da kake kwance za a fafe ɗakin a yi ƙofa ta waje, sai dai kaga gini ya rushe kawai, sai a ce to fito, ba ka kulle ƙofa ba. Yanzu an wuce lokacin da za a kwankwasa ƙofa, sai dai ka je ana dukan gininka, a yi haka a rusa, sai a cire daidai inda ƙofa take a jikin ɗakinka, sai a ce to fito, sai mu ga ta inda za ka je, ka kulle wancan, ba ma buƙatar wancan. An kai yanda yanzu mutum ya shiga cikin masallaci inda zai yi sallah, amma za a zo cikin masallacin a kulle, a kama su duk a tafi da su cikin daji. Sannan an kai lokacin da wanda kake tunanin cewa shine zai tsare ka, kai kuma ko ɗan sanda ko soja, kana kuma jin tsoron shi ma fa gara ka sallame shi, in ba haka ba zai haɗa baki da su a ɗauko ka a kai ka daidai inda za a kama ka, shi kuma daga baya harba bindiga sama ya gudu, shikenan kai kuma a ja tafi da kai, an karɓo kuɗin a zo a raba. Sojoji kuma da za a tura su su je yaƙi saboda a ci gaba da yaƙin, saboda yaƙin da shi ake cin abinci. Duk wanda ba a yi posting ɗinsa ya je inda ake rikici ba, to wannan bai san inda kuɗi yake ba. Inda ake yawan zubar da jinin da aka yawan kuɗin da ake samu, saboda nan ne za a fi turo a ingizo da kuɗi. Sannan haka za a zo akan teburi a yi ciniki akan rayukanku, a ce gari kaza ba rikici, gari kaza ba kaza, sai a ce to ya kamata a kashe mutane kaza, a kashe mutane kaza, saboda a samu a cire security vote. Shi kuma wannan dama ba a bincike a kansa, ko a gidan gwamna, ko a gidan chairman, ko a gidan kwamishina, saboda a ce wannan akan tsaro aka cire. Amma dole kafin a cire sai an kashe wasu, an ɓadda su, shikenan su tafi, mu kuma mu samu mu ci kuɗin a madadin su. Wannan ɓangaren tsaro kenan. Banda ɓangaren siyasa, da kowane lokaci in dai aka zo kafin a gama ta, to ba za ka iya lissafin adadin mutanen da suka mutu ba, waɗanda kuma duk cikin waɗanda za su mutu nan ba wanda zai ci zaɓe, ba wanda yake ɗan uwan wanda ya ci zaɓe ko wanda zai ci. Amma ba za ka iya ƙirga lissafin adadin mutanen da za su mutu ba a 2019, a 2023, a 2014, a 20 wane ne, haka wanda zai zo gaba ma yanzu ba za ka iya lissafi. Kuma kowace shekara in ta zo, yawan kuɗin da za a raraka ya fi yawa akan kuɗin da aka ci a baya, kuma yawan rayukan da za ta ci ya fi rayukan da aka ci a baya. To banda kuma matsalar cikin gida na addini, kowa ya kama gabansa, al'amura sun rikice, babu wani mutum guda ɗaya mai faɗa a ji wanda idan ya yi magana duk ƙasa da duk al'umma za su amsa, a ɗauke shi kamar wakilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da zai faɗi magana a amsa, babu shi ko mutum ɗaya. Duk girman malami Za a iya samun wanda matsayin karatunsa bai kai ya zauna gaban almajirin wannan malamin ba, amma zai zage shi, kuma zai samu masu sauraro sama da shi malamin. Za ka iya samun mutum yana da followers a social media, yana zagin wani malami, shi kuma babban malamin wannan bai kai yanda in littafi ne zai buɗe ya zo gaban wannan malamin ba. Cikin almajiransa ma sun fi ƙarfin su karantar da malamin irin wannan yaron, amma yana da followers sama da shi wancan malamin na sama, kuma zai faɗi abu da ja aya ya fassara irin yadda ya ga dama, kuma waɗansu saurare shi. Sannan kwamacala ta kai yadda duk lokacin da ka buɗe social media, kowa zai zo ya faɗi soki burutsunsa, sai dai a turo maka ana ce maka ga wata addu'a an samu, ga wata karama an samu. Haka wani zai zauna akan kujerarsa kawai sai ya zauna ya kirkiro wani hadisi, ya kirkiro wani abu, ya ce wai annabi ya ce in ka tura sau bakwai za ka samu tsira, ka tura wa mutum bakwai. Ko a ce maka ga wata falala ta fito, baka san ta ina ta fito ba. Sannan mutane su zama suna magana akan addini da wauta, kuma ba wanda zai iya kwabar su. Kuma an kai lokacin da kullu hizbin bima ladaihim farihu. Idan magana addini ya zo, ba wani magana a ce maslahar addini, kowa yana ji ya nasa, yaya shugaban ɓangarensa zai faɗa. Idan ba shugaban ɓangarensa ba ne ya faɗa, shi ba zai ji ba, komin gaskiyar al'amarin. A ce Allah ne ya faɗa, saƙon Allah, annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, a'a, in dai ba shugabansa ba ne ya ji a bakinsa, to komin gaskiyar, ko da da gaskiya gani a littafi annabi ne ya ce, ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan al'ummar tasa, duk wanda ya tsawon kwana zai ga abun mamaki na saɓanin al'umma. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Ji duk wanda ya tsawon kwana a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Duk abin da ake ciki yanzu ba ku ga komai ba. Saɓanin da za a kai lokacin da addininsa zai kasu kashi 73, wa sataftariqu ummati ila 73 firqa kulluha fin nar. Duk kuma waɗannan ɓangarorin duk na 'yan wuta ne. Gara gara ma inda an ce an rarraba ne saboda ka samu sauƙi, an ce maka an baka option, duk wanda ka ɗauka yayi. A'a, guda ɗaya ne zai je aljanna, duk sauran na 'yan wuta ne. To ne na 'yan aljannan wane ne wanda in ya tashi zai ce nasa na 'yan wuta ne? Ko ya tashi zai nemi aya, zai nemo hadisi ko babu, ya nuna cewa shi shine yake kan gaskiya. Baka al'umma ta zama a cikin haira, sai ka rasa ta ina ne sauƙi. Tun daga kan matsalar tarbiyya a cikin zamantakewa, zuwa matsalar tsaro, zuwa matsalar tattalin arziki, zuwa matsalar siyasa, zuwa matsalar addini, zuwa matsalar zaman lafiya da tsaro. Babu inda sauƙi yake, babu kuma inda dama. Kuma kullum sai ka ga gara jiya akan yau. Wai in ba munin zamani ba, kyakkyawan takaitaccen misali shine mutum kaje yana ce maka gara Jonathan. Lokacin da aka yi Jonathan, ana tsammani kamar har abada ba za sake mummunan gwamnati irin na Jonathan ba, amma mutane da yawa suna ce gara Jonathan. Kuma in ka karyata su, kai baka da hujja. In ka ce musu me hujja akan gara Jonathan, za su kama ka su ce kaza kaza. Kai kuma in ka ce ba gara ba, me za ka ce musu? Kuma da gaske garan ne. Ya ta malam, ka zo ka gyara mu, ba gara ba ne. To wannan yanayi da muke ciki, ina faɗa ne kawai don ku ji matashiya cewa halin da yanzu muke buƙata, ba ma buƙata a ƙara tunawa mutane ko a fama musu damuwarsu. Muna da buƙatar a rinka rage wa mutane iskar da take cikinsu ne, don gaskiya an cika. Wallahi tip ɗin nan ya cika, kuma rana ta dake shi. Idan kuma ya bindiga, Haka muna da buƙatar tasliya ne da sauƙi kawai. Amma ba yadda za ka yi, mutum bai da cikakken amincin da in zai gudu ina zai ci, idan ya zauna a gida me zai ci, idan ya ci gaba da rayuwa a haka a tsakankani me zai yi. Bayi da inda zai je, bayi da me zai yi, bayi da me zai ci. Sai ka gamu yaushe za a zauna lafiya? Kuma kowa daga cikin yana haihuwan yara, yaran nan suna girma. Daga lokacin da yaro ya kai shekara 15 yana so ya rayuwa tasa, shi ma ya fara irin wannan tunanin. Shi bai san ka daɗe da farawa ba, tun ba a haife shi ba kai ma ka fara tunanin ina za ka je, in ka dawo gida me za ka ci, in ka fita ka bar gidan baka fita waje ba kana tsakani me za ka yi. To mu muna ciki, 'ya'yanmu ma suna ciki, kana mutalabbisan biha. To tsakani da Allah muna da buƙatar mu ji menene mafita a irin wannan yanayi. Alhamdulillahi, addinin Musulunci ya sa mafita akan kowane yanayi. Babu wani yanayi da za mu shiga wanda addinin Musulunci bai kama mana mafita a kai ba. Wannan mafitar ita ce muke yaɗa ta a ko'ina muka je a cikin waɗannan kwanakin. Shine mutane su yi haƙuri, kuma mutane su koma da baya su je su ɗauko gyaran tun daga ƙasa, don ba a yin gyara daga sama. Idan abu ya ɓaci, tun daga ƙasa ake zuwa a ɗauko a gyara. Ba yadda za a yi riga ta matsi mutum ko wando ya matse shi, sai ka zo ka ce a ɗan gyara saman, ba zai yiwu ba wallahi. Sai an farka rigar duka, sai a gyaro ta tun daga ƙasa. Idan ka ce ta matse shi, sai kana damuwa da wuya kawai. Wuyan za ta shiga amma gangan jikin ba zai shiga ba. Don haka dole ne sai mun ɗauko gyara daga ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ne ya gaya mana cewa idan kuka bar ni zan bar ku, idan kuma na bar ku ba za ku same ni a hanya ba sai kun koma kun dawo daga inda kuka bar ni, a nan ne za ku gyara. Ɗazu nake tambaya a cikin huɗuba cewa duk yanayin da muke ciki nan zaka ji muna cewa gara da, musamman iyayenmu. Duk wani dattijo a nan ya sani na sha faɗa cewa iyayenmu ba su samu gata irin namu ba wallahi. Kayan alatu da Allah ya ba mu bai ba su ba, amma duk damuwar da muke ciki a yanzu ba su da ko ɗaya su wallahi. Ba su da nau'ukan kayan abinci na gina jiki irin namu, amma dukkansu ba su san ma sunan ƙwalsa ba balle su yi ta. Zamanin shinkafa da doya da nama da salat da ka sha mai kauri, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, a zamanin ne ya ƙwalsa ta zo. Ashe akwai matsala. Sannan zamanin da kuɗaɗe suka cika bankuna, yanda kuɗaɗe aka dinga ƙirga su sai dai a rubuta lambobinsu kawai. In kana da kuɗin dai mai yawa ne sun fi ƙarfin a ƙirga. Da zuwa duk ake da su a buhu a lissafa. Yanzu in kuɗi ya yawa ba a bukatan a yi lissafi, sai dai kawai a sa musu 000. Haka kuɗin sun yi yawa, amma akwai kuɗi? Babu. Babu? A'a, akwai. Akwai? Eh, akwai, amma akwai ba babu. Ba za ka iya gane a ina suke ba, amma ka tabbatar akwai su. Kai ne dai baka gansu ba, amma akwai su. Haka mun zo wani irin zamani ne da su waɗancan a wancan lokacin. Wannan shi zai nuna maka ba yawan kuɗi ne matsalar al'umma ba wallahi. Ba yawan abinci ne matsalar al'umma ba. Amma nan dukkan tsirara muke, amma babu mutum ɗaya daga cikin mu face yana da riga biyu, uku, huɗu, biyar, shida zuwa 10. Mafi tsakatsakin mu galibi shine wanda yake da riga biyar. Tsakatsakin mu galibi su ne masu riga biyar. Kaɗan ne da ka samu mutum rigarsa biyu kaɗai. Amma an yi lokutan da ana sa aron riga ne.
Tambayi duk malaman nan, za su gaya muku, dattijan nan za su gaya muku, lokacin da suke matasa riga canji ake yi. Wallahi in za ka je unguwa sai ka karɓi nawa ne ya ishe ku dukan ku. Amma ba za su, inda za ka tambaye su a lokacin, ba za su ce maka suna da matsalar riga ba. An yi lokuta da yawa wanda abinci sau biyu kawai ake ci, amma ba za ka tambayi mutum ya ce maka yana da matsalar abinci ba, saboda duk matsala a cikin zuci yake. Kuma mutum zai zauna ya kwana 3, 4, 5 bai riƙe ko kobo ba, amma ba za su ce maka matsalar su shine kuɗi ba. Ashe ba yawan kuɗi shine matsalar ba. Yanzu kuna kuka akan mafi ƙarancin albashi 30,000. In ana baka 30,000 ɗin, me zaka saya? Mafi ƙarancin albashi 30,000. Galibin ku kowa yana ta neman aiki a ɗauke shi, kuma bai kuma za a je a riƙa biyan sa 30,000 ne. In aka bashi 30,000 ɗin kuma, kowace rana ɗaya ka sayi mudun shinkafa ɗaya kaɗai ba zai yiwu ba. Kar ka sa komi a shinkafan, ka ci ɗanye. Kar ka sai itacen da zaka dafa da shi, ka ɗiba kawai ka ci, ba zai maka ba. Ko zai yi? To kuma kowa yana neman aiki, yana so ya je a biya shi 30,000. Ina hankali yake a nan? Wanda yake ciki yana neman fita, kai kuma kana neman ka shiga, amma an ɗaure zukatan mutane akan kowa yana so sai ya shiga. A je a dama, me ake a ciki? An kai lokacin da mutane an ƙwalla faransu akan gwamnati, gwamnati kuma ba ta musu amfanin komi. Duk a cikinku a nan wanda yanzu ya dogara da gwamnati akan abubuwan da ya zama wajibi gwamnati ta yi, ya gaya mu. Bari in tambaye ku abubuwan da ya zama wajibi gwamnati ta yi. Abu na farko shine kiwon lafiya. Wanda ya dogara da gwamnati yanzu, idan ya yi rashin lafiya ko iyalansa sun yi rashin lafiya, zai je gwamnati ta masa komi, ya ɗaga hannu. A Kano ne fa aka kai mace asibiti akan ba a sayo kati ba. Billahi lazi la ilaha illa, aka feɗe cikinta da reza aka cire ɗan, saboda ana jira a sayo kati. Gwamnati ba ta ba da kati kyauta. Ko akwai inda aka fara bayarwa kyauta kati? Likita sun ce sai an zo da kati kafin su duba ta. Ba a zo da katin ba, matar an ga za ta mutu, wata mata ta sa reza ta farka cikin ta ciro ɗan a haka. Ita matar ta mutu, amma jaririn shi ya yi rai. A ƙofar asibiti, ba su da kuɗin kati, su kawai sun zo asibiti. Makarantar gwamnati, gwamnati tana da makaranta. Duk waɗanda 'ya'yansa suke makarantar gwamnati kuma gwamnati tana musu komi kyauta, su ɗaga hannu. Duk wanda ruwansa kullum na gwamnati yake sha, da shi yake wanka, da shi yake komi, ba ruwansa da ruwan kowa sai na gwamnati, ya ɗaga hannu. Ko dai ka tona rijiya, ko ku haƙa borehole, ko ku yi wane ne, ko a riƙa san muku ruwan famfo wata rana, kuna Allah kuna shi ma ana ba kuna saka Allah khairan, an mana aiki. Shine fa rayuwar take. Sannan duk unguwan da ba ɗan banga ko mutum ɗaya, gwamnati ta tabbatar muku da tsaro, shi ma su ɗaga hannu. Ba ɗan banga, ba ɗan wane ne, ba ɗan ƙato da gora, ba ɗan kowa, ba ɗan kwamiti. Tsaron ku komi da komi gwamnati za ta yi muku, babu shi. Tsakani da Allah, mun kai lokacin da ya kamata mu koma inda ake samowa mu samu. In ka ce za ka jira a wurin gwamnati, wallahi ba za ka samu ba. Saboda ita ma bata gama yi wa kanta ba. Ita ma bata gama yi wa kanta ba. To jama'a, mafita ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu koma gare shi mu tuba. Allah ya ce yana yi mana irin wannan ne saboda mu kaskantar da kai, mu nuna mu bayi ne, ba mu isa ba, shi ne ya isa. Sai Allah ya mana. Amma za mu ci gaba da faɗa cewa idan ba a gano, an gano wannan amsar an yi ba, to gaskiya zan gaya muku, wahala yanzu aka fara. Kuma ko da an samu sauƙi, to Wannan sauƙin ba mai ɗorewa har abada ba ne. Za a iya samun sauƙi ɗan kaɗan, sai a sake komawa, a sake yi haka haka Allah zai ta yi. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ya koma ya ɗaga, ya koma a yi naku a yi nasu. Amma in kuna so a ce ku samu lasting solution wanda zai zama baya yankewa, to kawai shine ya zama Allah shi zai bada amsar matsalar ku, kuma shi zai faɗi mafitar ku, kuma ku bi nasa. Haka na farko shine at-tadarru'u ila Allah azza wa jalla bi ta'ati wat tauba. A kaskantar da kai a gaban Allah, a bi shi, kuma a nemi ya yafe na baya, a nan gaba kuma a bi shi, sai abin da ya ce, sai abin da annabinsa ya ce. Wannan duniyar tasa ce, amma ba za ka shigo cikin duniyarsa kuma kana yin abin da ka ga dama, kuma ka ce ya baka abin da ka ga dama ba. A'a, sai dai maka shi kuma yadda ya ga dama. Shi yasa Allah yake mana yadda ya ga dama. Kuma duk abin da kaga ana mana nan, wallahi adalci. Mun shigo duniyarsa kuma muna cin kare mu ba babbaka. Ba yadda za ka yi ka biya kuɗi ka auro mace ta zo gidanka, ta ƙi biyayya gare ka, ta ƙi maka ɗa'a, ta ƙi maka wane ne, ko ka haifi ɗanka ya ƙi maka biyayya, ya ƙi maka, kuma ka ce kullum ya tambaye ka abu za ka bashi. Kai ma ka san dole sai ya ci, in dai haka ne ya saya wa kansa. Ba yadda za ka yi Allah ya halicce ka, kai ba kai ka kawo kanka ba, kuma ka ganka a wani wuri wai ita duniya ba ma santa ba. Lokacin da ya yi ta baka nan, sai ce ka shiga ka more. Ka zo morewa, sai ce to amma ka yi kaza, kar ka yi kaza, sai ka ƙi, kuma ka ce shi kuma ya riƙa maka yadda kake so. Ai ba wani mai hankali da zai ba mutum irin wannan damar, shi kuma ya ƙi amfani da damar kuma ya ci gaba da yin yadda yake so, ba zai yiwu ba. Haka idan muna so Allah ya kama mana sauƙi, mu mu sauƙaƙa wa kanmu. Wannan shine mafita da Allah madaukakin sarki ya ce la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce ina musu irin wannan ne saboda su kaskantar da kansu. Wannan shine ma'anar walaqad arsalna rusulan min qablik. Wannan shine ma'anar walaqad arsalna rusulan min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra. Allah ce mun aika manzanni zuwa waɗanda suka gabace ka, da aka ƙi karɓar saƙon manzannin sai muka kama su da alba'sa'u da ad-darra, da cutar aljihu da cutar gangan jiki. Cutar gangan jiki shine rashin zaman lafiya da za a taɓa ka ta can, a taɓa ka ta nan, da kuma ka yi rashin lafiya a jikinka, shine alba'sa. Ad-darra kuma shine cuta ta tattalin arziki da za ka rinka je na ƙona ka. To Allah ya kama mutane da duk irin wannan. Alba'sa rashin zaman lafiya kenan, ko kuma talauci shine albu'us, da kuma alba'as da yace wahin alba'as. To wannan duka abubuwa guda biyun haka Allah yake kama mutane, makaminsa ne. Ad-darra kuma daga ad-dur ne, rabbi inni masani ad-dur, cuta ta gangan jiki. To Allah yana ɗora wa mutane irin waɗannan, sai ce la'allahum yatadarra'un. Ina musu haka ne saboda su dawo su kaskantar da kai, su gane sun yi kuskure. Wai har yanzu ba mu gane ba ne? Har yanzu ba mu gane ba? Idan har yanzu ba mu gane ba, to da saura kenan. Allah zai ci gaba da mana mai yawa har mu gane. Idan kuma mun gane, to ya za mu yi mu gane kuma ba mu yi ƙoƙari mu nemi amsar ba? Shine mu kaskantar da kai ga Allah. Don Allah ya ce, shi yasa Allah ya ce falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u. In suna da matsala, me yasa ba su kaskantar da kai gaban mu, gaba gare mu ba, sai mu warware musu? Walakin qasat qulubuhum, sai zukatansu suka kekashe, suka bushe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, kuma shaytan ya ƙawata musu, suna gani abin da suke yi shine daidai. Ba mutumin da yafi asara a duniya kaman wanda yake mummunan abu kuma wahum yahsabuna annahum yusinuna sun'a, kuma yana gani shine mai kyau. Ai ka gama lalacewa in ka zama irin haka. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya, aikin ka bai da kyau, ka ya ɓaci, kai kuma kana gani daidai ne. Wannan shine ma'anar zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. La'allahum yarji'una fayatadarra'u kenan. Sai su hada wannan ayar da wancan. Allah ya ce kana ganin barna a bayan ƙasa, to in ka ganta bima kasabat aidin nas, mutane ne suka jawo. Ni nayi ƙasa ta, ba abin da ke cikin ta na barna, dan adam ne ya kawo. Kuma dan adam da ya kawo sai ta cuce shi shi kansa.
Ni Allah maɗaukakin sarki ya ce lan tablughu durri fatadurruni, ni ba za ku iya cutar da ni ba. Duk abin da kuke yin nan ba zai cutar da Allah da komai ba. Yace kuma in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Duk duniya ku zama arna ba zai sa Allah ya ji wai ya ji haushi wai ya rage masa wani abu ba. A'a, saboda dama ba wanda Allah yake so ya nuna masa ku, ballantana ya ji kunya sai ce kun ga sun taɓe mu. Babu waɗansu a gaban Allah da za a ce yana so ya displaying ɗin ku ne kuka zo kuna ko kuka masa tawaye sai ransa ya ɓaci. Allah baya buƙatar ku, Allah ne kuke buƙatar sa. To haka ku dawo wurinsa ku nema. Jama'a, mun ji wannan mafitar guda ɗaya. Mafita ta biyu a wurinmu ita ce mu ji tsoron Allah, mu gyara abubuwanmu. Kana tuba kuma kana gyarawa, amma kana tuba kuma kana sake ƙara komawa. Mutanen baya da na faɗa ɗin nan, waɗanda suka ji daɗin rayuwarsu, sun mutu ba su da wata damuwa. Wata cuta yanzu da ta fito, depression. Wallahi mutanen da ba su da depression. Ciwon zuciya da zaka ji ya sa a yi motul fuji a lokaci ɗaya mutum ya mutu nan, da duk ba a wannan. Wallahi haka kawai mutum ya yanki jiki ya mutu, zuciyarsa ta fashe, me damuwarsa? Kuma yana cin abinci ba, yana shan abin sha, yana da sutura, yana da abun hawa mata yiwu, amma ka ji damuwa ta masa yawa ya kasa bacci. Gaskiya muna da matsala wallahi. To wannan shine takawa, ita ce maganin wannan matsala. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yanzu an ɗaure mu muna neman mafita. To Allah ya ce tsoron Allah ne ke kawo mafita. Tsoron Allah ne ke kawo mafita wa al'umma. Jama'a, don Allah mu ji tsoron Allah. Allah fa abun tsoro ne. Dukkan mu mun yadda yana nan, amma tsoron mu gare shi ya karanta. Kuma ana wa'azi ba ba a yi ba, amma wa'azin baya amfani. Fama tughni nuzur, wa'azi baya amfani wa mutane. Yanda ake jin karatu yanzu da yanda ake jin karatu da, wallahi mutane da ba su buƙatar sai an musu wa'azi suke jin tsoron Allah. Sun san Allah ba abun wasa ba ne kawai. Allah sai an ce maka ka ji tsoronsa kafin ka ji. Amma yanzu wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhatu al'izzatu bil ithm. In ka ce masa ya ji tsoron Allah ma sai ce kana tsokanan sa ne. Ka zo ga mutum ransa ya ɓaci ana baka cewa da ka ji tsoron Allah ka ga yadda zai maka. Ko mutum yana cikin wani laifi ka ce wani ka ji tsoron Allah, sai ce kana tsokanan sa da faɗa ne. Amma da duk abin da mutum yake in ka ce Allah, a'a, to kar sa Allah a ciki, ba zai yi wasa da Allah ba. Amma ba mu ji tsoron Allah ba, ba mu ji tsoron Allah a karan kanmu ba. Kuna ta cewa da ya fi yanzu. To mutanen da ai ba irin mutanen yanzu ba ne. Iyayen da ba irin iyayen yanzu ba ne. Matan da ba irin matan yanzu ba ne. Masu sana'ar da ba irin masu sana'ar yanzu ba ne. ‘Yan kasuwar da ba irin na yanzu ba ne. ‘Yan siyasar da ba irin na yanzu ba ne. Sarakunan da ba irin na yanzu ba ne. Kowa irin na da daban ne. Shi yasa daɗin ta musu kyau. Mu kuma yanzu tunda ba iri ɗaya ba ne, ba zai taɓa yiwa kuma Allah ya musu iri iri ɗaya kuma ya mana iri ɗaya da su ba. In haka yaka an zalunce su ai. A sa su ji daɗi saboda sun yi kirki, mu ba mu yi kirki ba kuma mu ji daɗi, wallahi ba zai yiwu ba. Sa'an nan bayan wannan abin da ake nufi akan takawa ɗin nan, wannan attaqwa ba magana ce ta gaba ɗayan mu ba, kowa a ɗaiɗaikunsa ne zai yi. Don Allah jama'a mu gyara. Shi Allah idan ka kama hanyar gyarawa, to shi a wurinsa kamar ka gama gyarawa ne. Ba ya ce tadarra'u ba, ka kaskantar da kanka, to kuma sai ka ce daga yau na yi alkawari, to shi Allah daga nan ya karɓe ka. Ba wai sai kowa Ya tuba ya daina laifin da yake ba. Ba wai kowa sai ya zama ustazu, a'a, ba haka Allah yake so ba. Allah yana son sidqul azima. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku zama cikin masu gaskiya. Yau inda dukkanmu da muke nan, kowa idan ya koma zai ce, Allah, akwai matsalar da ta faru a ƙasar nan wanda ina da hannu a ciki. Ai ka ce kar in yi kaza, ni ma na yi ai. Don haka akwai hannuna a ciki, kuma ka ce in aka yi kaza shine za ka yi kaza. Don haka dukkanmu kowa ya kawo nasa. To ya Allah, na yi alkawari ni daga yau na daina. Ya Allah, na ɗaukan maka alkawari daga yau zan zama nagari. Abu kaza da abu kaza da bana yi na addini, daga yau zan yi. Abu kaza da abu kaza da nake yi da ka hana, daga yau na bari. Shi a wurin Allah kana yin haka ka zama nasa, an maka rajista tun baka fara ba. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya kashe mutum 99, sai ce ina so in gyara, ya zan yi in gyara? Sai je samu wani ya ce yaya ake gyarawa? Sai ce ai gyara ba zai yiwu ba, mutum 99. Sai ce in gyara ba zai yiwu ba, mai amfanin ka? Sai fille masa kai, sai suka zama 100. Sai je samu malami, ce da shi ina so in gyara. Sai ce hanyar Allah ta gyara a buɗe take koyaushe, je ka tuba. Amma inda gaske kake yi, Allah yana so ya ga gaskiyar ka, kar ka tsaya a nan garin, nan garin ya ɓaci, je ka garin mutanen kirki, sai ka je ka gyara a can, ka je ka tuba, Allah zai yafe maka. Shi ne mutumin ya ji a ransa sai ce ya Allah, na dawo na gyara, bari in tafi can. Yana fita daga garinsu sai faɗi ya mutu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya aiko sai mala'iku da na rahama da na azaba, sai suka zo za su ɗauke shi. Na azaba za su kai shi inna kitabal fujjari lafi sijjin. Na rahama za su kai shi inna kitabal abrari lafi illiyin. Wanda za su kai shi sama, wanda za su kai shi ƙasa. Sai suka zo ana warwa, sai suka haɗu, waye zai ɗauka? Waɗannan sai suka ce ai yayi niyya mai kyau, shi yasa za mu ɗauke shi. Wannan suka ce yayi niyya, ai bai aikin ba, kuma an ce je can garin, bai ma je garin ba, in fact ko rabi ba bai yi ba. Amma a nan garin da yake kusa da shi kuma ya kashe mutum 100, ku ce mu ba ku shi? Sai wani ya zo a tsakanin su sai ce a to yanzu abin da za a yi, ku raba mana a ga ina ne ya fi kusa da shi. Duk inda ya fi kusa da shi sai su ɗauka. Wallahi saboda wannan mutumin ya zama mina sadiki, da aka zo aunawa sai Allah ya ce wa garin da ya bar garin, sai Allah ya ce ka yi nesa, sai Allah ya ce wa garin da zai je ka matso. Aka auna sai aka samu garin da zai je ya fi kusa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Duk wanda Allah ya aiko mala'ikun rahama su ɗauke shi ya kashe mutum 100, da laifinsa da namu wanne ya fi yawa? Kai ka kashe mutum nawa? Don haka mu koma ga Allah, Allah zai karɓe mu. In Allah zai iya sa a matso da garin rahama ga wani saboda Allah ya cece shi, wallahi Allah ƙofofinsa na rahama a buɗe suke, yana so mu zo ya karɓe mu. Ballantana matsalolinmu da ba su taka kara sun karya ba. Abin da ake nema a wurinmu shine mu ce Allah mun tuba. Akwai wahala ne? Ba mu yi laifin ba ne? Don haka mu ce wa Allah mun tuba, kuma ya Allah muna neman rahamarka, kuma ya Allah da gaske muke, kowa a cikin zuciyarsa ya haka. Kuma idan za ka fara gyarawa, ka fara da na kusa da kai. Mafi kusa da kai ko shine farillanka. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Duk abin da Allah ya dora maka na farilla ka cika, ka kula da sallah, ka kula da azumi, ka kula da haƙoƙi, ka kula da duk abin da Allah ya dora maka na dole. To sai kuma mutanen da suke kusa da kai, ka sauke nauyinsu, ka sauke nauyin iyayenka. Ba wani ɗaya daga cikinmu da yake da matsala da iyayensa, idan ya koma ya je ya kuka ya ce na tuba, ku yafe ni, ku samun albarka, duk abin da na yi zan gyara kaza kaza, iyayen ba za su yafe shi ba. Dama duk fushin da iyaye suke da mutum akan ya gyaru ne. Kowa ya koma wurin iyayensa ya je gyaru ya zama nagari. Kuma a yau cikin dare na ana iya yi, ba abu mai wahala ba ne. Ba wani abin da Allah ya ce sai ka biya haraji kafin a fita cikin matsala. Amma mun ki mu cire kanmu a cikin matsala.
Mu koma mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da mutane. Muna da matsala tsakaninmu da Allah, mun san matsalolin, kuma mun ki mu tuba ko mun ki mu gyara. Mun san matsalolinmu da mutane, mun ki mu gyara. Kowa yana son a bashi dama akan wane saboda ya danne haƙƙin wane. Kai kuma kana so Allah ya saki naka. Ta yaya Allah zai mana wannan? Duk abin da Allah yake mana jaza'an wifaqa, jaza'an bima kasabu ne. Don haka taqwa ita ce matakinmu na biyu. Sannan mataki na uku na ƙarshe shine waɗanda suke da fawa a cikinmu su yi abin da Allah ya ce musu su yi nasu. Duk abin da za mu gyara a tsakankaninmu, idan na sama ba su gyara ba, to zai zama waccan rigar da na faɗa ɗazu, an gyara ƙasan amma wuyar ba za ta shiga ba har yanzu, ita ba a buɗe ba. Amma duk wanda zai gyara riga baya farawa daga wuya, daga ƙasa zai fara. To mun gyara ƙasan amma saura a sa wuya. Wannan kuma shine abin da ya rage a hannun shugabanni da 'yan siyasa da manya-manyan malamai waɗanda suke da faɗa a ji, su ji tsoron Allah, su haɗa kansu akan wannan al'umma, su sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar musu amana kafin ya kwanta dama. Duk waɗanda za su iya faɗa a ji, su faɗa wa mutane saƙon Allah da na manzon Allah, kar su faɗa musu saƙon zukatansu. Da yawa daga cikin malamai sun shagaltar da kansu, ba sa gaya wa mutane abin da Allah ya ce su faɗa musu, ba su gaya musu abin da annabinsa ya zo ya ce a faɗa musu, sai su rinka gaya musu damuwarsu su kansu. In yana faɗa da wane, sai ya rama a gaban almajiransa. In yana da gaba da matsala tsakaninsa da wane, wurin baje koli shine in ya zo gaban mutane. To haka kuma su ma 'yan siyasa, idan suka je da sunan mutane sun zaɓe su, iya aikin da mutane suka musu shine su kai su wurin. In suka je sai su zama wakilan kawunansu. Malami ya wakilci kansa, duk abin da zai faɗa menene abin da zai sa shi ya ƙara suna. Ɗan siyasa ya wakilci kansa, menene abin da zai sa ya ƙara kwashe dukiyanku. To idan waɗannan guda biyun ba su gyara ba, to duk abin da aka gyara a ƙasa, to akwai sauran matsala a sama, duk da cewa na ƙasan ya fi muhimmanci. Amma su shugabanni waɗanda suke da matsala sun san kansu, su riƙa tunawa da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda Allah ya bashi amanar al'ummarsa ya ci amanar su, to shi kuma bashi bashi har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Yace ba wani wanda Allah zai bashi amana ya ha'inci amanar waɗannan mutane ko amanar ilimi da Allah ya bashi ya basu, sai asalin ilimin da aka bashi na bazuhu wara a zuhurihim, suka ajiye a baya don su samu wani abu, sai suke gaya wa mutane wani abu daban. Duk mutumin da in ka je gabansa ba za ka tuna aya nawa ka karu da ita, hadisi nawa ka karu da shi ba, hukunci fiqihu nawa ka zaɓi, ya ka ƙara jin tsoron Allah, ka ƙara kusanci da Allah, ka tuna da lahira, sai dai ka more. Ka rabu da wannan malamin, wallahi zai batar da kai. Duk ɗan siyasan da zai kashe kuɗi, ya kashe kuɗi ya raba muku wai saboda shi ya je hau mulki, ka tabbatar wannan ba gaskiya zai yi ba. Don ba yanda za a yi mutum ya je yana hana kansa bacci don saboda ku ku ji daɗi, kuma bayan ya biya ku kuɗi kuka karɓa. Duk kuɗin da mutum yake sa, wallahi yana lissafi. Duk kuɗin da ya kashe da duk taliyan da kuka ci, yana lissafinsa. Wallahi za ku amayar, gashi yanzu kuna amayarwa. Sai ku gaya mun wane ne aka taɓa bashi taliyar da ta kwana 4 ana ci? To sai kun ko ai kun shekara 4 kuna biyan wannan taliyan wallahi. Kuma aka zo 2027 kuna jira za a sake karo muku, ku karɓa ku ci taliya. Za ku amayar, wallahi za ku amayar. Yanzu ba ta taliya ma kuke ba, ba ta taliya da mai kuke yi ba. Amma in kun ci taliya ko ba ku ci ba, to wallahi da saura.
Shi yasa ni har yanzu bana da ra'ayin nan da duk malaman da suka faɗa ina girmama su, amma ni ban yarda da ra'ayin cewa wai ku karɓa ku ci sai ku ki zaɓen su. Wallahi ni ban yarda ba, wannan kuɗin haramun ne. Ni ban yarda a karɓa ba, saboda in kuka karɓa kuma ba ku zaɓe shi ba, kun yaudare shi. Amma tun farko ku ce tun da muka ga ka fara ba mu kuɗi, to daga nan inda ka faɗi zaɓe kenan, shi kenan. Amma in ka ci, ni ba zan ce maka ka ci haram ba, ni dai ba zan taɓa ba da fatawan ya halatta ba. So da ni ba zan halatta shi wa kaina ba, ba kuma zan halatta shi wa wani ba. Ma in kun ci, Allah ya bai muku. Yawa, abinda aka karɓa na yunwan da kuka ji ma ya isa, ya ishe ku. Allah ya sa ya tsaya a nan. Amma in muka ci gaba da irin wannan yayin, na rantse muku da Allah ba inda za mu je. Duk wanda ya je yana kan mulki zai yi ƙoƙari ya tara tunanin ya za a yi kujeran gaba ne, sai ya raba. In ya ga ya tara jarin, sai ya fara neman riba kuma, ta yadda ku za ku cinye wannan, amma a taliya za ku ci da 'yan kuɗaɗen da ake raba muku, sai ya kare a haka. Sai kuma aka zo yaran ku matasa suna ihu, sai a fasa dozin, sai a watsa. Wannan watsan kun san amfanin shi? Ba wai an watsa saboda samu wani ba, saboda in suka yi haka za su tafi can, shi ya samu ya wuce ni. Wallahi haka na tambayi wani dan siyasa, na ce ni wai me yasa zaka fasa kuɗi irin wannan, ba za ka ce su yi layi ya raba musu ba? Ce malam ba za gane ba ne, ai wannan ana yin haka ne sai distract, sai su bi abun, ni kuma sai in samu wuce. In ba ka ba za su bar ni wuce ba. Yanzu mutane sun zama yadda ka san da cewa karnuka ko wani abu ka watsa musu don ka samu hankalinsu ya koma can, kai ka tafi. Allah ya tsare mu. Don haka gyara daga ɓangaren talaka, gyara daga ɓangaren kowa da kowa, da kuma gyara daga ɓangaren shugabanni. Wannan shugabannin su ji tsoron Allah, ba wani abu suka biya Allah ba. Allah ya ce mu bi su. Allah ya ce mu yi biyayya ma shugabanni, mu yi biyayya wa malamai. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum shine alwulatu wal ulama. Malamai ku bi su idan suka gaya muku. Idan barna suka gaya muku, za su je Allah ya kama su. Shugabanni ku bi su in suka muku umarni. Idan barna suka sa ku a ciki, za su je Allah ya kama su. Amma ku kan ku bi, saboda zaman lafiyan ku shine ku bi. Idan kuka ce kun yi watsi da malamai saboda ba gaskiya suke faɗa ba, to za ku kama? Za ku kama jahilai? Gara ka kama malami mai faɗan son rai akan ka kama jahili, shi bai sani ba. In ka bi jahili, shi zai baka dafin maciji ne a matsayin magani. Amma idan ka bi malami, zai gaya maka ne sai ya murɗa ta, oho, amma dai tushen ta gaskiya ne, kai dai bai faɗe ta ta yadda ya dace ba ne. Amma ba zai ƙirƙiro ayan da babu a Ƙur'ani ba, ba zai ƙirƙiro ayan da babu hadisi ba. To kuma an fi tsammanin malami ya zo ya ji tsoron Allah ya gyara, saboda kai tunanin jahili shi kuma zai zo ya gyara. Yaushe zai zo ya koyi ilimin kafin ya gyara? Don haka ku yi haƙuri har yanzu ku ci gaba da biyayya ga malamai. Malamai kuma su ji tsoron Allah. Wanda ya gaya muku gaskiya ya tsira a wurin Allah, wanda bai gaya muku gaskiya ba tsakaninsa da Allah. Kuma kowa ya samu malamin da ya riƙe malamin sunna wanda zai riƙa jin maganarsa. In ya ji ya kauce, ya rabu da shi, sai ya kama wani. Amma kar ka yadda ka ce malami ɗaya komi abin da ya ce shi daidai, babu shi a duniyan nan, babu shi. A zamanin khalifofi, Abdullahi ibn Abbas ya zo yana ba wa mutane fatawa, sai ya ja musu hadisi, sai suka ce ai ɗazu Abubakar da Umar suka ce kaza. Sai ce yushaku an tunazzala alaikum hijaratun minas sama, saura kaɗan ayi ruwan wuta daga akan ku. Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar. In ce muku manzan Allah ya ce, ku ce mini wa Abubakar da Umar sun ce. Waye Abubakar da Umar in an ce manzan Allah? Ashe ana faɗa akan mutum ko meye matsayinsa idan ya kauce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowane malami haka za ku masa. To amma kar hakan kuma yasa don ka kiwa ne sai ka kishi kwata-kwata. A'a, ka kishi a daidai iya gwargwadon nan inda bai yi gaskiya ba, sauran inda ya gaskiya ka bi shi. Kamar babanka ne, ai ba a komai kake bin sa ba. Akwai abin da za ka yi kunkuni ka ce kai baba, sai ka kauce, amma ba za ka zage shi ba. Amma har yanzu kuna tare ai. Haka ake yi da malamai, haka kuma shugabanni. Idan suka yi umarni da abu, ku bi. Abun da kuke nema ku kuma da ba su muku ba, ku bar su da Allah, sai ku koma ku tuba a wurin Allah.
Saboda duk ƙarfin da suke da shi, Allah ya fi su ƙarfi, zai kwata muku. Jama'a, kuna fahimta? Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kama mana sauƙin al'amuranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gano kurakuranmu, mu gyara da kanmu. Waɗanda suke da hannu akan matsalolinmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame wannan hannun nasu. Allah Ubangiji ya canja mana mummuna da kyakkyawa. Yanayin da muke ciki na tsanani ta kowane ɓangare, Allah, Allah ka kama mana sauƙi. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji kanmu. Allah ka ji kanmu don masu rauni daga cikin mu waɗanda ba da laifin su aka jawo laifin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ku akwai waɗanda saboda su ake ruwa ba don ku ba. Wa hal turhamuna illa bid-du'afa'i minkum. Ai ba a jin tausayin ku sai don masu rauni a cikin ku wanda ba su suka jawo ba, saboda Allah ba azzalumi ba ne. Akwai mutum ɗaya a gari wanda a sanadiyarsa Allah zai iya kawo muku sauƙi. Shi yasa don Allah al'umma mu riƙa jin tausayin 'yan na ƙasa ƙasa masu raunin nan. Ta yiwu saboda su muka ɗan samu ɗan sauran damar numfashin da muke shafa. Akwai kuma mutane a cikinmu masu albarkan da a sanadiyar albarkacinsu Allah bai sa fitina ta zo ta cinye mu gaba ɗaya ba. To mu rinka jin tausayinsu. ‘Yan ƙananan yara, marasa lafiya, tsofaffi, zuwa mata, zuwa waɗanda suke ƙurya a cikin talauci. Wallahi idan ba ma jin tausayin irin waɗannan, to mu kuma Allah ba jin tausayin mu ba, don ya ce irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin ƴan uwanku na ƙasa, shi kuma na sama sai ya ji tausayin ku. Kuma yana da kyau a cikin kowace unguwa, don Allah, mu riƙa samun kwamiti da ya zama akwai hannu na malamai da limamai da masu unguwanni da sauran dattijai, da za a rinka gano mutanen da suke cikin tsananin matsala da ta kai ƙurya, sai a rinka samun waɗanda za su iya taimakon su, su taimakon su. Akwai mutumin da shi idan talaka ya zo wurinsa ba zai iya samun komi ba, amma idan wani ya masa magana zai bayar. To ku kun san waɗanda suke da tsananin nan, tsananin buƙata a cikin ku. Duk lokacin da aka samu ga liman, ga mai unguwa, ga wane, ga wane, sun haɗu suka zo suka ce muna so a taimaki wane, akwai mai jinya a gidan ba zai iya ɗauka ba, wallahi zai yi. Amma shi bai isa ya gan shi ba ma balle ya ce a masa. To ku ku yi hanyar idan ba ku da kuɗin da za ku bayar. A cikin kowace unguwa aka samu matsala, to za ka samu a unguwar akwai wanda zai iya magance matsalar, amma ba a sa shi ba. Idan aka je wajensa ɗaya biyu aka ga yaƙi, a masa tofin Allah ne. In ya ƙi ya taimaki kowa, ya zama shi kansa kawai ya sani. To wannan duk yana daga cikin inda za mu samu sauƙi, shine a ji tausayin na ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ba don dabbobi da masu rauni ba ko ruwa ba zan yi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ruwa Allah ba zai yi ba. Walaulal baha'imu lam tumtaru, da ba don dabbobi ba ko ruwa ba za a ba ku ba. To dabba ba ta kai ɗan adam kuma wanda yake cikin matsala buƙata ba. To idan har Allah zai yi ruwa saboda dabba, to irin waɗannan masu raunin su kuma fa min babi aula. Wallahi a cikin unguwanninmu akwai waɗanda ba kawai abinci ne su yafi ƙarfinsu ba, za su yi ciwon da wallahi har su mutu ba su da kuɗin da za su iya sayan magani, sai dai mutum ya mutu. Ba su da kuɗin da za su iya ɗaukan acaɓa ko wani abu su je asibiti har mutum ya mutu. Akwai mutum da yawa da ɗansa zai yi zazzaɓi ya ji, amma bai da kuɗin da zai je a masa allura, wallahi har yaron ya mutu. Kuma ka ce Allah ba zai tambayi waɗanda suke tsakani ba. To abin da zan rufe da shi shine, waɗansu da ba su gane ina aka fito ba balle ina za a je, sai su ce maganin wannan matsalar shine a yi zanga-zanga. Waɗannan kwata-kwata ba su san ina aka fito ba, ballantana su san ina za a je. In kai zanga-zanga ka yi wa wa? Waɗannan mutanen ne za ka yi wa zanga-zanga? Waɗannan mutanen su za ka yi wa zanga-zanga?
Idan ka ce za a yi haka, wani ya ce a yi alkunutu, shi alkunutun ka yawa. Yanzu tun da na fara zana laifuffukan ɗazun nan, kun yadda akwai naku a ciki? Don kai alkunutun mawa kake yi? Sai ku ci gaba da alkunutun ai. Yan amin suna nan ma kuma ku ce amin ba, yan amin suna nan suna ce amin. Duk wanda ya kaza Allah ka masa, dama kuma ka san kayi. Ai bari ka ji gafarta malam, bari ga maka gaskiya. Wallahi matsalolin da muke ciki ya fi ƙarfin na 'yan siyasa zalla. Wallahi duk yanda suka yi ba za su iya gyara wannan abun ba, saboda in sun gyara wa zai ji daɗin? Mu mun yi wa Allah abin da yake so? A to ba zai bari a bamu ba. Yanzu bari in tambaye ku, galibi ai 'yan siyasa barayi ne ko? Haka kuke ji, 'yan siyasa barayi ne, sun sace kuɗin, duk ba kuɗin sun sace. To bari in tambaye ku don Allah, ba kun yi imani da kaddara ba? Waye ba su dama suka sace? A ku ga mana, waye ba su dama lokacin da za su kama? Da hannun wa suka kama? Da hannunsu. Waye buɗe hannun? Duk abin da kaga ana yi ɗin nan, Allah ce walau sha Allahu ma fa'alu, da Allah ya so da ba a yi ba. Akwai mutumin da in ya tashi zai taɓa kayanka, wallahi Allah ba zai bar shi ya taɓa kayanka ba. Na ce kayan naku ne, na ce an yi budget a Disamba, duk naku ne, amma bai zo wurin ku ba. Inda Allah ya ce a kawo, akwai wanda ya sai hana kawowa? Ba ga Allah ne bai ce a baku ba. In ka je kai alkunutu kana tsine ma wani, to don ka gama tsine masa kuma kai baka gyara ba, tsinan ne zai kawo? Ai ba zai kawo ba. Saboda haka wallahi ina daɗa jaddada muku cewa duk wannan abun ba mafita ba ne. Zai razane su ƙwarai da gaske, za su razana kuma ƙasa za ta rikice, amma wallahi ba zai gyara matsalar ba. Kuma ku za ku fi kowa wahala kafin su su wahala. Ai kuna da gidaje kuma daga ciki za ku fito. To ku jira ku ganin abu ya yi rikice, gida nawa za a kona. Ai kuna da shaguna, idan kai baka da shi, makocinka ko ɗan uwanka yana da shi. Ka jira ka ga guda nawa za a yi, guda nawa za a yi warwasu. Sai na gama Alaji, bari in gama. Na gode. Kuna fahimta ko? Ku ba shi wuri ya zauna. Kuna fahimta ta? Idan matsala tana nan, a koma inda matsalar ta faro a gyara. Don ka yi addu'a zalla baka gyara ba, wallahi tallahi Allah baya karɓar irin wannan addu'a. Ko alƙunutu shekara nawa za ku yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga wani mutum ya fito, ya yi kama da yadda Allah zai karɓi addu'arsa, abin tausayi ne. Ash'ata akbar, in ka gan shi futu-futu, kuma in ka gan shi kansa buzu-buzu. Ba shine ƙarshen mutum ya sha kebur ba, kansa buzu-buzu, ko tacewa bai samu yayi ba, sannan jikinsa futu-futu, shine ash'ata akbar. Kuma yana tafiya a ƙasa, bai samu abun hawa da zai tafi ba, kuma yana tafiya ma ya muddu yadaihi ila sama, yana tafiya ma yana addu'a, kuma ya ɗaga hannu sama duk hanyar da za ta sa, kuma Allah kaɗai yake kira ga tauhidi, ya raba ya yi. Amma Allah yana cewa fa anna yustajabu li zalik, ta zan yin karɓi addu'ar ka? Wannan mutum tunda ba a karɓa yau ba, gobe za a karɓa, jibi za a karɓa, gata za a karɓa. Me ya faru? Saboda mat'amuhu haram, a cikin cikinsa akwai haram. Haka in yana so ya gyaro ta, ya gyara kansa, ba sai ya ce ya rabbi ba za a biya masa, don annabi ya faɗi inda matsalar take. Mashrabuhu haram, ya sha haram, ya ci haram, ya sa haram. Za a kulle ƙofar nan, duk wanda abin da yake ci halal ne zalla ya fita. Wanda duk ya san da cewa abin da ya yi, wanda ya tabbatar da cewa zalla yake ci, ya zauna a cikin masallaci ne, shine a cikin cikinsa, shine a tufafinsa, ba haram ba shubuha ko ɗaya. Sauran duk su fita. Mutum nawa ne za su fita? To shine fa ya ce fa anna yustajab, kuma an ciyar da shi da haram. Sai an wanke haram ɗin jikinsa na cikin cikinsa, sai an wanke haram ɗin da ya sha, sai an wanke haram ɗin da fatarsa ta tsira da shi, tsokar jikinsa, sai an cire tufafinsa na haram. Mutum nawa ne Allah zai karɓi addu'arsa a cikin mu? Kuma kun ce ayi alkunutu.
Ka jira unguwanku ka yi censoring, sai duk wanda ya cika wannan hadisin kafin ya zo ya alkunutu, kafin a karɓa. Kana ji za a karɓa da wuri? Bismillah, Allah zai kawo canji. Idan ba a yi haka ba, to a ci gaba da jira sai ran da aka yi kafin Allah ya yi nasa. Wa in udtum udna. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kun ga matsalar in yi magana ba maudu'i kenan. Na fita a layi, na yi ta magana. Malam, in ka zo sai ka gyara duk abin da zaka gyara.